نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا أخوات الإيمان، أخواتي في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكن بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyar ranar Talata, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Ramadan, shekara ta 2100. Eh, ba Talata ba ne ko? Yau ne Talata, Litinin ko? Yau muna 14 ko? 14, safiyan Talata, safiyan Litinin ba? To Allah ya ba mu dace. Yau safiyan Litinin wanda ya yi daidai da 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 26 ko? 26 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamkatar a cikin karatun da za mu ci gabanmu na tafsiri, mu faɗi daidai kuma ya tsare mu daga kuskure. Idan mun yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Idan ba ku manta ba, a jiya Allah ya taimake mu mun karkare tafsiri na Suratul Fussilat. A yau za mu shiga sabuwar sura mai suna Suratul Shura. Ita ma Shura makkiya ce, ita ma an saukar da ita ne a garin Makka. Wa ayatuha 53, ayoyinta guda 53 ne. Wa mawdu'uha ra'isi annaha tubayyini aw tajma'a kalmatul muslimina Wa adam al-ikhtilaf wa anna irsal ar-rusul lutfun min Allah ta'ala ala ibadihi. Abinda surar take karantar da mu shine tana karantar da mu, tana haɗa kan musulmi a zama tsintsiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Suran tana koya muna rashin rabuwa, ba a son musulmi su rarrabu. Suran tana koya muna haɗin kai, kar ku zama akwai tafriki, akwai rabuwa a cikin ku, ana son dunkulewa. Duk lokacin da mutane suka dunkule, to za su ci nasara akan al'amarin da suke a kai. Sannan suran tana karantar da mu cewa manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya turo su a cikin al'umma zuwa ga bayinsa ni'ima ce da tausayi da rahama ga mutane, zuwan manzannin Allah. Don haka mun faɗi cewa suran Makkiya ce, ayoyinta guda 53, kuma ta fara da irin abin da surar da muka kare ta fara, su ne kuramin baki. Shi ne Allah ta'ala ya ce ne:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
نعم، قد تقدم الكلام على الحروف المقطعة. Bayani ya gabata a cikin surar da muka yi tafsiri a baya akan bayani akan kuramin baki. Wannan sura ta fara da su. Ayan farko Allah ta'ala ce hamim. Mun fassara a baya cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah ne kaɗai ya san me yake nufi da wannan kuramin baki. An samu daga cikin masu tafsiri waɗanda suke fassarawa, amma duk hadisan da suka zo akan zancen fassarar waɗannan ainihin huruful muqatta'a, ko dai su zama hadisai ne mawdu'ai ko munkarai ko gariban hadisai, bi ma'ana hadisai ne waɗanda ba su inganta ba. Kamar yadda Ibn Kasir ɗin anan ya kawo cewa Ibn Jarir Tabari ya ambato wani bayani, wani hadisi da ya kawo, wanda hadisin nan garibin hadisi ne, munkari ne ma, cewa bai inganta ba, cewa wannan haƙun ɗin nan yana nuna waɗansu wani mutum ne waɗanda suka yi zama a wani wuri da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala laifi, da ya tashi wurin halakar da su, sai Allah ta'ala ya fara turo su haƙun ɗin nan. Haƙun ɗin da yana nufin wai sun shiga cikin ainihin wato damuwa. Sannan shi kuma ainun yana nufin za a nitsar da aladu. Ainun ɗin nan garaku ne, natsewa a cikin ainihin teku. Sannan kuma sinun ɗin suka ce ma'anar shi na'am, cewa wannan sinun ɗin ma'anar shi shine Abin da ake nufi suka ce shine ma'ana ya'ani adlun minhu, ya azabtar da su ne, tunda an ce ya azabtar da su suka shiga damuwa, to azabar da aka yi musu adlun shine ainu na fara, adalci na fara da ainu, cewa wai adalci ne na Allah shine ainun din. Shi kuma sinun ya'ani sayakunu, ana nufin abin zai kasance a kansu. Kafin din kuma ya'ani waqi'un bi hataini, yana nufin zai auku a kansu. To wannan tafsirin bai inganta ba, inkari ma'ana hadisi ne munkarin ma hadisi. Don haka mafi ingancin magana shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, masanin fassarar Alkur'ani, ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan kuraben baki. Amma dai an ambata mana a baya fa'idoji guda tara ko wa'inda aka dalilin zuwa da kuraben baki guda tara ko guda nawa? Yawwa, fa'idoji guda biyu haka muka faɗa, ba tara ba. Dalilin da ake fara da ha'un da mimun ko alifun da ba'u ko nunu, saboda mun faɗa a baya cewa dan ya zama wannan harufa ana nuna musu cewa a ja hankalinsu, tunda ana kore su daga Alkur'ani kuma su Larabawa ne. To ai abin da ake yi shi abin da kuka sani alphabet ne da kuka iya, zai jawo hankalin su je su leƙa su ga me ke ciki, tunda ba wahala. Don haka masu kore su ba za su ci nasara. Sannan kuma an fara shi da wannan baƙaƙen ne saboda ana so a nuna musu tun da in kun isa ku Larabawa ne, ga da abin da aka yi shi da ku zo da naku. Kun gane? Shi ne fa'idar. Sai kuma ayin sin qaf, su ma Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da shi. Ainun, ayin sha shida, sin ja shida, qaf ja shida. Su Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da yake nufi da su. Abin da ya sa nan ba a haɗe su gaba ɗaya ba su huruf ɗin, da a ce ƙwara huɗu ne to da an haɗe su wuri ɗaya, kamar yadda aka haɗe alif lam mim sad, alif lam mim ra. Amma wannan saboda zuwan su hamim guda biyu daban, sai aka rabe da wa'ancan kuma guda uku na aya ta biyu kenan ko. Aya ta uku shine Allah ta'ala ya ce kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim. Kadhalika, kaman yanda muka yi wa annabawan farko su Annabi Nuhu, manzannin farko wahayi na Alƙur'ani, irin yadda muka yi wahayi na Alƙur'ani gare su, yuhi ilaika, kai ma irin haka muka yi wahayi zuwa wa gare ka. Maganin su ƙaryata su daina ƙaryatawa, kafin kai an yi wasu wa annabawa da aka yi musu wahayi. Shine Allah ya ce kazalika, ai kama auhayna ila sa'iri al'anbiya, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga waɗansu annabawa ba kai ba, kai ma irin haka yanzu muke maka wahayi. Kuma kaga abin da za ka lura, sai aka yi amfani da fi'ili mudari'i, an gane, ba a yi amfani da fi'ili madi ba, ba a ce kazalika auha ilaika ba, irin haka muka yi wahayi, sai aka ce irin haka muke yin wahayi zuwa gare ka. Saboda ne dan Allah subhanahu wata'ala a cikin hikima ya nuna mutane cewa shine ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to shi shari'arsa da Qur'ani da abin da aka yi wahayi continue ne, ba zai ci gaba. Shi yasa aka sa fi'ilin ya zama mai continue, ya zama abin da zai dinga faruwa, past tense ba, sai aka yi amfani da abin da zai kasance yana tafiya. Kazalika yuhi ilaika, irin yadda muka yi musu wahayi haka kai ma muke wahayi ne zuwa gare ka. Wa ila alladhina min qablika, kuma irin haka ne muka yi wahayi zuwa ga waɗanda suka riga ka duniya, kamar su Annabi Saleh, su Annabi Nuhu, gaba ɗayan su Isa, su Musa alaihi salam. Wane ne yi wahayi gare su? Shine Allahu, shine Allah. Wannan suna na Allahu ɗin nan a duk duniya ba a taɓa wanda yake da suna irin shi ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taɓa jin irin sunan Allah? Kun taɓa jin an samu sau ko duk tsagerancin mutum ya haifi a ko duk kafircin shi ya ce masa Allah?
Babu. An gane? To Allahu shi ne Allah, bi ma'ana al'ilahu, abin bauta. Daga nan aka samu uluhiyya, wanda shi kadai za a durƙusa, shi kadai za a roƙa, shi kadai ke ba da arziki, shi kadai ake neman wa kariyarsa, shi ne al'ilahu. Allahu shi ne wanda ya saukar da Alƙur'ani, kuma al'azizu, mabuwayi. Buwaya shi ne ka gagari kowa, ba wanda ya iya da kai. To Allah kadai kuma ke haka. Amma duk wanda ka gani in a ƙarfi ne, to akwai wanda ya fi ka. Idan ragwantaka ne, wani ya fi ka ragwantaka. In ke son jiki ne, wata ta fi ki son jiki. Aikin ki son jiki, ba ki iya ko motsa abu cikin gida, to wata ta fi ki. Kun gane? In ilimi ne, wani na gabanka. In daƙiƙanci ne da jahilci, to wani ya fi ka jahilci. Kuna ganewa? Shi ne saboda haka. Amma shi Allah duk siffofi na kamala ne tare da shi: cika, buwaya, ɗaukaka, karyawa ko ba kafa, azurtawa, duk wannan na Allah ne. Kyau gaba ɗaya na Allah ne. Al'aziz shi ne mabuwa, ya gagari kowa. So da haka in kana neman kariya, ka laɓe gurin wa? Allah. Alhakim, mai hikima ne a cikin gudanarwarsa. Allah yana da hikima. Don haka duk lokacin da kika ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki wani abu na daraja ta duniya, akwai wata hikima a cikin haka. Ko ka gane hikimar ko ka gane, amma bi a hankali, akwai hikima na Allah. Idan ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ka mai wadata, akwai hikima. In ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ka talaka, baka da shi, akwai hikima a ciki. Wallahi, ko ka gane ko kar ka gane. Wani idan aka yi shi mai arziki, mai wadata, mai abin hannu a cikin danginsa, akwai hikima a ciki, sai sauran dangi duk a hana su. To hikimar sai shi aka bashi, an bashi don an san shi mai bayarwa ne. Sai ba a ba ƙaninsa ba ko yayansa, saboda ƙaninsa uwa ɗai uba ɗai marowaci ne. Ba a ba yayarta ko ƙanwarta ba, saboda ita marowaciya ce, tana da mako. Ita sai aka bata, saboda hannunta a sake yake. Da kaɗan daga cikin hikima kenan, sai ta zama tana iya ta baya. Shi yasa duk lokacin da ga Allah Subhanahu wataala baka arziki a cikin dangi, ka kalla ka gani kai aka ba, to akwai hikimar da ke ciki. In ka zama mai makoto, ka dinga firgici, kana tsoro kar ya zo arzikin su Allah ya tattara ba kuma ka riƙe ba ka bayarwa, zai zama bala'i a gare ka, ka kasa gane hikima. Kun gane? Ta haka Allah haka yake yi. Wani a cikin dangi zai bashi arziki, an gane? Wani sai a bashi 'ya'ya, kun gane? Wani a cikin dangi za a bashi fada a ci, duk abin da za a yi in ba shi magana ba, ba za a saurara ba. Kun gane? Wannan hikima na Allah, hakimun mai tarin hikima. Allah in ya tashi ko 'ya'ya ya tashi baka, kaga na farko ya baka mace, na biyu ba da namiji, na uku ya ba da mace, na huɗu ya ba da namiji, na biyar ya ba da mace. In ka gaina ya maka haka, akwai wata hikima ƙarƙashin haka. In ka gada ya tashi kawai jira maka mata kawai, akwai dalili. Kuna ganewa? So kowane abu da Allah Subhanahu wata'ala ya yi, yana yin sa bisa ga hikima ne, ko mu gane ko kar mu gane. Don haka iya abin da ya kamata mutum in ya ga abu a hannun shi ya zama mai tunani, dan akwai hikimomi na Allah a ciki. Lahu ma fi samawati, nasa ne abin da ke cikin sammai bakwai duka na Allah. Lahu, nasa ne, ma fi samawati, abin da ke cikin sama bakwai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya na Allah. Kai ba ka da komai. Kenan in ka ganka da wani abu, kai an wakilta ka ne ka lura da shi zuwa ranar da za ka mutu. Wallahi ko motar da kike hawa ba wai permanent taki bace, aro aka baki. Kina hawanta kafin ki mutu, kina hawanta kafin a canza miki wata, kina hawanta kafin ma wani jarabawa ya zo na talauci a siya. Sau da haka duk lokacin da kika ga kina hawan moto, ba naki ba ne, aro ne. Kuma za ka ga in za ka mutu, ai ba za ka tafi da shi ba. Wanda yake naka shi ne aikinka, shi kam da shi za ka tafi.
Kun gane kuwa? Gidan da kake ciki gidan aro ne, ko dai ka tafi ka bar shi ko shi ya kauce ya barka. Mutane nawa ne suke da gida nasu da kansu, ka ta fare na ji da gani, suna ciki, kawai sai Allah ya kawo jarabawa, talauci ta faruwa, sai a ce su duba su ga gidan a Maitama ne, sai ce bari su ɗaga shi, in sun siyar sai su iya sayan gida a FCDA a nan Kubwa. Suna siyarwa na Maitama, suka dawo a Kubwa suka shiga suka zauna, sauran kuɗin su lalace. Wannan ma ce bari mu ƙara siyarwa, sai a ƙara wani siyan wani gida a can daidai. Sai Allah ya tattara, kaga gidan yana ta tafiya har Allah ya ƙwace shi. Kun gane? Sau da haka haka Allah yake bin abu, hikima ne da shi. Duk abin da ka gani a hannunka aro ne, yi ƙoƙari amfana da shi kafin ya kuɓuce ba. Kun gane? Ka yi ƙoƙari ka amfana kafin ya kuɓuce ba, ko kafin kai ka tafi ka bar shi ya zama na wani. Duk wata da ke ga kina hawa, za ki mutu, wata za ta hauta. Kun gane? Gadonki da kika gani za ki bar shi, wata za ta hau shi. Haka ne al'amarin kina rayuwa. Don haka na Allah ne ma fi samawat, abin da yake cikin sammai bakwai gaba ɗaya, wa ma fil ard, da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Wa huwa Aliyu, kuma Allah shine maɗaukaki, yana saman kowa. Don haka kar ka ji cewa ka samu ɗaukaka da daraja ka dinga renawa da wulaƙanta wanda yake ƙasanka. Allah ne yake saman kowa, shi yasa ya baka wannan daraja da ɗaukaka. In ka fara yin wulakanci, to Allah ta'ala cikin hikima zai janye ya zare wannan girman da ɗaukaka. Kuna ganewa? Shine al'aliyu, maɗaukaki, al'azimu, mai girma. Duk wani girma da kake gani, baka da wani girma. Allah ne al'azimu, Allah ne mai girma. Kun fahimta? Ki daina jin kina da girma, kin isa. Baka isa ba, baka da wani girma. Ko da an zo wurin zama ne cikin taron mata, kar ki tare wuri tuka ke kadai. Wancan ta zo ba ki dan matsawa kuma da buƙatar a matsa, saboda kina jin kin isa, kina da girma. Ko an zo an zauna, dan ɗauko wani abu, ki ji ba za ki iya ba saboda girman ki. No, girma na Allah. Kuna ganewa? Wannan abin da kake yana ɗaga ma daraja. Wa ma tawada ahadu lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai kankan da kansa, shi wani abu ne ya dinga sauke kansa, face sai Allah ya ɗaga shi. Duk in ka kankan da kai, kana ka kai ka nuna baka kai ba, to za a dinga yin sama ne kana ƙara ɗagawa. Kun gane? Don haka akwai hikimomi da dama. Allah ne al'azimu, Allah shi ne mai girma. Shi yasa ake cewa Allahu ne akbar, Allahu akbar, saboda ai mafi girma fi kowa girma. Duk wani mai girma Allah ya fi shi girma. Baka da wani girma. Ka zo wurin sallah, ka saki jikinka, ka faɗi ƙasa malam, ki sa goshinki da kyau, ki sa kafafunki da kyau, ki nuna ba kowa ba. Kai ki zo ki wurin sallah kina jin cewa kina ɗan ɗage kafarki ko wani ɗage hannunki dan kan kura ta taɓa ki a wurin sallah. Kun gane? Don haka takadu samawatu, saboda girman Allah ne yasa as-samawatu, sammai bakwai ɗin nan, kuna ganewa, sun kusa, suna gabda ya tafattarna, su tsatsage, su farfashe, ai saboda kaufar dan jin tsoron Allah. Mafo? Kun gane kuwa? Saboda jin tsoron Allah, sama bakwai duk ƙarfinsu fa, amma suna gab, suna jin tsoro, suna gab da za su tattartse. Saboda ne girman Allah ne. Allah ya kai girma. Bari in ba ku misali da muka siffanta ainihin sama bakwai. A kowace sama mun ga cewa sama'u duniya ta fi wannan duniyar tamu gaba ɗaya da ƙasa. In an kwashe su aka sa su cikin sama ta duniya, suna zama 'yan kaɗan kamar kwandala. Haka za a yi ta tafiya a sama ta biyu, a sama ta uku, har sama ta bakwai. To abin da zai baka mamaki shine ita sama ta bakwai, dukkanin sama guda shida da ƙasa bakwai in duka in za a sa su a sama ta bakwai suna zama kamar kwandala.
Kwandala kamar taro, sama shida gaba ɗayansu da ƙasar dukkansu guda bakwai, a haɗe su a sa su cikin sama ta bakwai, za su koma kamar kwandala ce ga wanda a cikin babban fili. Ka nemo ta zai zame maka aiki. Kaga ko ba ƙaramin girma gare ta. To har ita saman ta bakwai da za a sa shi a cikin alkursiyu. Ai kowa san kursiyu ko? Ayatul kursiyu, tunda ana neman tsari da ita, ai kowa ya santa. Sau da haka wannan kursiyu da kuke shi kujera ne, amma kujeran da Allah yake ɗora diga-diginsa, diga-diginsa, kun san diga-digi ba? Eh, ƙafafuwansa. In Allah na kan al'arshinsa yana ɗora diga-diginsa a kan kujera, sai Allah ya ce wasi a kursiyu wasu samawat. Kujeran ita kuma duka saman bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗaya ta fi ƙarfinsu. In an kwashe su aka ɗora inda Allah yake ɗora diga-diginsa, sai ka neme su kansa. To ita kujeran kanta da saman bakwai gaba ɗayansu da za a sa su a cikin al'arshi, gadon Allah wanda yake kai na sarauta, kun gane, za su koma su ma kamar taro har da alkursiyu. Wa kana arshuhu alal ma'i. Allah ya ce gadansa na sarauta yana kan ruwa ne a can sama. Bayan wannan sama bakwai da kujeran akwai ruwa fa teku a sama, kun gane? Bayan an keta sararin samaniya an tafi, so gadon Allah yana kan wannan ruwan saboda wannan girma na Allah subhanahu ne wa ta'ala. To girmansa ne ya kai ga Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya magana da shi. Ai Allah ya magana da Annabi Musa a duniya, shi yasa ake ce masa kalimullah, wanda Allah ya magana da shi a nan duniya. Da ya ji magana Allah sai ya ji daɗi sosai. Kuna ganewa? Ba magana Allah ba, ko ke ce aka ce jiya aike da First Lady His Excellency Aisha Buhari a gurin ai mun yi buɗe tare muka iftari da ita. So ko labarin bai zo ba, kin zo tafsiri zaki dan fara gaya ma kawai, ai jiya da yake wallahi mun gaji, mun je me ake kiransa, fadar shugaban kasa, muna tare da ai Aisha Buhari, ke muna ta sai ki ji daɗi. Ta'ala Allah an zalika, Allah ya fi ƙarfin haka musa abu da misali da haka, amma ina so abin da kwakwalwarku za ta kama. To haka Annabi Musa alaihi salam da ya ji maganar Allah sai ce, ya Rab, arini anzur ilaik, Allah ina son na ganka yau tun da na ji maganar ka. Da ya ji magana Allah sai ce, to Allah ina so na ganka. Sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan tarani, ai ba a iya gani na a duniya, a nan duniya ba a iya gani na, bayan idonmu tsinken ba zai iya ɗaukar hasken Allah. Iya abin da aka sa muna a ido na gani, to hasken Allah idonmu ba zai iya ɗaukar shi. Sai Allah ta'ala ya ce, amma tun da kayi kwaɗayin gani na, walakin inzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma sa'idan ka yanzu dama Allah ya magana da shi a lokacin a gefen Annabi Musa akwai dutse Turi Sina wa Turi Sinin, dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa ne a kansa. Sai ce, amma ka kalli wannan falalan dutsen, ka sa ido kai ta kallon shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dai dutsen nan ya tabbata a inda yake, yau Annabi Musa za ka ga Allah. Sai ya ji daɗi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da malaman tafsiri suka ce hasken Allah daidai da ƙwamba ya tafi zuwa ga dutse haka ɗan kaɗan haske ya fara tafiya, kawai sai dutse ya tararratse gaba ɗai ya watse. Kun gane? Ya zama gari. Annabi Musa kuwa Allah ta'ala ya ce tuni ya suma, ya faɗi a some. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, qala subhanaka inni tubtu, ce Allah tsarki ya tabbar na tuba, ban ƙara cewa in ganka. Kun gane? Da haka ashe Allah menene?
Shine akbar min kulli kabir, ya fi girman duk wani mai girma. Kenan abin da ake nuna muna, Allah, girman Allah, ba wani abu da zaka ga girman shi a ce ga na Allah ka duba cewa ai wance tana da daraja tun da an ce akwai na jin kunya. Girman Allah, ba ki ji kunya Allah ba, kina jin kunya ta. Tana da girma da ya wuce na Allah kuma babu. Kun gane? Da haka makeup da Allah ya kai girman Allah ne da ba a iya wanke shi a yi sallah? In ka san girman Allah ba za ka bari ba saboda shi ka ki bari. A lokacin Allah na kana akbar kuma kana ganin girman wannan abin da darajar shi yasa kake wanke shi kai sallah akan lokaci, ba daidai ba ne. Don haka saboda girman Allah ne waɗannan sammai guda bakwai ya takadu samawati ya tafattarna, saman bakwan nan suna gab da za su tsatsage saboda girman Allah. Ai Allah yana sama su. Kun gane? Dan jin tsoron Allah. Min fauki inda ko a can sama daga saman su. Wal mala'ikatu, su kuma mala'ikun Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tare da gode ma mahaliccin su Allah subhanahu wataala. A sama kullum an ce duk inda ka ji ka zagaya a sama, wani mala'ika sujada yake tun da Allah ya halicci sama da ƙasa, yana sujada ne sai an tashi kiyama, yana subhana rabbiyal a'la. Wani mala'ika ruku'u yake yi tun da aka halicci sama da ƙasa, a ruku'u yake, bai daga daga ruku'in sama, yana subhana rabbiyal azim har sai an tashi kiyama. Shine wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdihi, mala'iku suna yin tasbihi tare da yabon Allah. Shine mutum ya ce subhanallahi walhamdulillah ko subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim. Shi yasa aka ce duk wanda ya zaune ya faɗi wannan kalmomin suna cika tamla'ul mizan aw tamla'u ma baina samawati wal ard. Faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim yana cika ma mutum ma'auninsa a ranar tashin alkiyama. Kawai ki zauna ki dan ba da lokaci 10 minutes kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, ladar da zaka samu sai ta cika ma'auninka da lada. Ko kana subhanallahi wa bihamdi, an gane, abin da Allah zai baka ladan ya cika sama da ƙasa. Kun gane? Amma wallahi shedan baya bari mu. Sai kai wata ɗaya ba kai wannan ba, kuma ba da aiki ake yi ba, kawai da baki ne gaba. An gane? Amma za ka iya kai surutu na awa 2 ba ka tsaya ba, ba full stop, balantana kuma ko kuma babu balantana full stop, aka fara zuba. Kuna ganewa? Don haka in mutum ya dan zuba ya zuba ya zuba, to ana buƙatar ya dan yi istighfari. Wallahi haka ba za su ma ya ce. Shi yasa aka ba mu kafaratul majlis, addu'an in an gama fira aka yi surutu, sai wasu ma ce al'umma na ga abin da za ku faɗa, kuna gama surutu ku faɗi wannan abin da kuka faɗa a gurin sai a yafi. Wa za ta faɗa min addu'a? Na mamira.
Nashhadu an la ilaha illa anta.
Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ya ƙara miki matsayi. Kuna ganewa? Yusabbihuna bihamdihi, suna yin tasbihi tare da yabon Allah, rabbihim, ubangijinsu, wa yastaghfiruna liman fil ardi. Duk wanda yake da imani, in kana tasbihi a nan, mala'iku a sama suna roƙa maka gafarar zunubanka. So akwai wasu zunubai naka baka sani ba, a ranar kiyama sai kaga an goge, ka ce ni ban yi istighfari ba, sai a ce mala'iku suka roƙa maka aka yafe ba. Kun gane? Wanda yake cewa subhanallahi walhamdulillah a duniya, mala'iku za su ce Allah ga Hajiya Saratu nan, ya fi mata zunubanta, sai a goge. Kuna gane ba? Saboda haka wa yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara ga waɗanda suke bayan ƙasa suke bin Allah da manzansa. In kana yin istighfari har mala'iku za su ga ce Allah gafarta mai zunubansa, ka kankare masa zunubansa ya Allah. Kun gane? Ala Allah ya ce ku saurara, inna Allah, lalle shi Allah, huwa al-ghafur, shine mai gafara. Duk laifin da za ka yi kafin ka tuba, yi ƙoƙari a yanzu, kar ka jinkiri ka ce ai Ina da time, ai baka san lokacin da zaka mutu ba. So ka tuba in time, Allah zai gafarta maka. Shine siffan Allah ne al-gafuru, mai gafarta zunubai. Sannan arrahimu, Allah yana da tausayi, yana da jinkai. An gane? Shi yasa Allah ta'ala ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku dinga tausayawa mutane da suke yawo bayan ƙasa, wallahi kuma in kuna so Allah ya tausaya muku. Kun ji? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku zama masu tausayi ga mutane, musamman wanda ka fi, ka dinga tausayawa. Kina da house girl, kar ki zama a tuna mata wanki da safe, wanda ma bai kamata a wanke ba a ce ta wanke. Bayan ta gama wankin bayi, ta gama wankin kwata, babu damar ta yi bacci, ta janyo wancan ta wanke. Bal ma a ce ke da ta zauna sai ce wanke tiles nan bangon, nan bangon wanke shi. Kun ga kawai saboda ba a so ma a ganta zaune. In ta ce ai na wanke moni, kin wanke ta bayan bayan nan, kin wanke shi. Kawai duk inda za a gangaro wani aiki a sa. Irhamu man fil ard, ku ɗauke su kamar 'ya'yan ku, tausaya ma waɗanda suke wa kuka fi, Allah zai dinga tausayin ki. Dinga jin lokacin da take yi a ranki kira shi cewa to yanzu da a ce 'yata ce, da ni ne Allah ya jarabce mu da rashi da talauci har ya sa aka ɗauko ta, ta rabu da iyayenta, mahaifiyar da ta haife ta ba saboda rashi ya sa ba ta iya, mahaifiyar ta haƙura da aikin da za ta yi mata saboda rashi, gwara ta zo nan ba a san ko waye ba dai ta je ko hannun waye aiki dinga tuna wannan gida tausayawa. Wata makan bayan tilin aiki har da naushi, har da mali, har da zagi. Kun gane? Dinga tausayawa. Iyayen da kake tausayi, yadda Allah ta'ala zai dinga tausayin ka kai za ga abubuwan da suna sauƙi. Kun gane? Rahimu kenan, Allah ne rahama ne mai tausayi. Wallazina takhazu min dunihi awliya, waɗanda suka riki min dunihi, koma bayan Allah, auliya a suka zama su ne masoyansu, majibintansu. Wanda ya riƙe wani Allah yana ganin shi zai dinga yaye masa damuwa in ya shiga kunci. Kana ganin cewa wani bakin aljani da zaka riƙe a ce ka yanka masa sa gobe ka ba da, ka dinga yin sadaka ko sai tun ranar kaza ko sadakar nono, saboda aljanin ya ce yana buƙatar nono ko zuma. Ka saki Allah, ka yi asara, saboda shi ma aljani gurin Allah ne yake nema. Kun gane? Kawai riƙe Allah mana. To duk wanda suka riƙe wani Allah, Allahu hafizun alaihim, to Allah ya zama mai ƙididdigewa ne akan ayyukansu. Hafizun ɗin nan ana nufin yuhsi a amalahu, yana kirgi ayyukansu, duk abin da suke yi shi ke tsare su, yana tsaron su, yana ganin abin da suke yi, yana ƙididdigewa, yana rubutawa. Wa ma anta alaihim, amma kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai mai karatu, wa ma anta alaihim bi wakil, baka zama mai ainihin wakili, ba a saka wakilci a kansu ka dinga kula mai suke. A'a, aikin ka wa ma ala rasul illa al balagul mubin, aikin ka kawai ka faɗa, amma ba ce ka tsare mutum ko yayi ko bai yi ba. Wanda kake da ikon kai ma haka ɗanka, matarka, ko ba haka ba, su da za a tambaye ka akai, ko ɗalibanka da aka baka su a hannu. An gane? Amma in ba shi ba, baka da iko ka ce ka tsaya mai kai ya za a yi ka kuku. Amma wannan kana da ikon ai, sau da ai za a tambaye ka akai, shi yasa aka baka daman ka sa ɗanka za a tambaye ka ɗanka, ko ba haka ba? Matarka za a tambaye ka matarka, ɗalibanka za a tambaye ka ɗalibanka. Kun gane? So za a wannan kana da ikon ka sa a yi, amma kuma bayan shi baka da iko. Ko shugaba yana da iko sa talaka su. Ana magana akan bin Allah fa, ba wai kan wani abu na zalunci. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sallama, kai baka zama mai tsayawa akan mutane ba cewa dole sai an yi addini, ko kana kula da su, kai nawa kai? A'a, ka faɗa kawai. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a me falyakfur. Wanda ya ga dama ya bi Allah ya yi, wanda ya ga dama kuma ya shantake.
Amma dai Allah ya ce a ƙarshe, inna atadna lil zalimin nara, ko mun yi tanadin wuta ga ainihin azzalumai. Allah ka tsare mu daga ainihin zalunci. Wannan ƙarƙashin wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wurin hikimar safa, mu ta roƙon Allah, cikin hikimar Allah da ya halicci bayi, yadda ya yi shi ne Annabi Adam aka fara halitta, aka fitar masa mata ta aure Hawa'u. Bayan haka Annabi Adam da Allah ya halicce shi, Allah ta'ala ya ainihin dafa gadon bayansa, duka zuriyarsa ta fito duka gaba ɗaya, tun daga na farko har wanda za a yi a ƙarshe. Sai Allah ta'ala bayan sun ta kowa gashi, sai Allah ta'ala ya yi damƙa guda ɗaya da hannunsa wanda ya dace da shi. Da ya damƙa ya ce wannan duka kuɗin aljanna ne. Damƙa guda ɗaya da ya damƙa ce ku kuma wannan ya wuta za ku zama. Wannan bisa ga ainihin adalci na Allah. Ku gano da hikima tasa a bisa ga saninsa na iliminsa na gaibi. Kun gane? Don haka manzo Allah sallallahu ya ce, sahabbai sai suka tambaye shi, ya Rasulullah, eh to in haka ne, me zai sa kuma a tsaya ana aiki tun da ma dan wuta ne dan wuta ne? Sai musamman ya ce a'a, ai kullu makhluqun kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Duk abin da kaga an sauƙaƙe maka, kika ji kina jin sauƙin ba da sadaka da karatun Qur'ani da yin sallah da waye, alama ne kina cikin ɓangaren aljanna. In kaga cewa baya baka sha'awa duka waɗannan ababen gaba ɗaya, to alama ne fa kana ɗayan ɓangaren. Da ka kuma ce to ba ma sai na yi aiki ba, to ka bayyana nan ku take, tunda dole sai an yi aiki ake shiga wa aljanna. In ba yi aiki ba, babu shiga aljanna. Wani sahabi ya ce, Rasulullah, an yi maganar cewa ana yi maka wahayi, ko mun yarda ana yi ma wahayi, amma yaya ake maka wahayin nan? A lokacin da ake maka wahayi ya kake ji? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wani karan idan wahayi zai fara sauka wurina, asma'u salasi summa askut, zan ji karan sarƙoƙi kamar sarƙa ana mun kacar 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 kacar, ana motsa sarƙa. Ya ce kamar haka zan ji ƙara na sarƙoƙi, sai in yi shiru in ji. Da na ji wannan alama, musamman ya ce to na gane alaman cewa wahayi zai sauka. Yana yin wannan shiru, to sai wannan mala'ika Jibril ya fara saukar masa da Qur'ani, kamar yadda kai san can ne tana sauka. Kuma shi yasa ya zama hadda kamar can take, da ka can ɗinki ta wuya da kin yin sake tawa ta rikice, to in baki hattara ba za ki tsinka ta wurin ba, in baki hattara a wurin warwarewa ba, sai kin sha wahala kafin ki warware. To haka hadda take, kamar can ne. Kun gane? In kana cikin yi, kana cikin yi, tana ɗan samun matsala ta rikice, to sai ka bi a hankali. Kun gane? Da aka yi ce yana ji kamar ana saukan masa waɗansu sarƙoƙi ne. Sahabbai suka ce suna gane haka idan ana sauke masa Alƙur'ani, sai ya zame masa a lokacin da ake tsananin sanyi, sai su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin gumi. Ana sanyi fa, amma saboda nauyin Alƙur'ani, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sai su ga goshinsa na tsotsowa da gumi saboda nauyin Alƙur'ani. In ana sauke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ko da lokacin sanyi ne zaka ga shi yana gumi. An gane? Qur'ani yana da nauyi fa, yana da girma da nauyi. Sai Allah ta'ala ya ce ne mana:
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
يقول تعالى: وكما أوحينا إلى الأنبياء قبلك. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Rasulallah, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabawan da suka riga ka duniya, shine wa kazalika, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga wanda suka riga ka duniya, auhayna qur'anan, muka ainihin wahayinsa qur'anin abun karantawa. An gane ko? Ya zama mai arabiyyan balarabe, ba don wani abu ba, litunzira ummul qura, litunzira ummul qura, domin ka gargaɗi uwar alƙaryu, uwar birane. Wace ce uwar birane? Ita ce Makka. Kun gane? Ita ce ummul qura. Allah ya ce ya kira ta da uwar birane. Kenan duk wayewarka, duk wayewarka, in ka je garin Makka to kai ba kauye. Kun gane? Litunzira ummul qura wa man hawlaha, domin ka yi gargaɗi ga ummul qura. Shin ana yi magari wa'azi? To Allah ya ce kai magarin Makka wa'azi. Ne ake nufi? Mutanen gari. Balaga ce. Kai ma mutanen garin Makka, su Abu Jahalin kenan, gargaɗi cewa in ba su daina abin da suke ba fa, azaba za ta iya riskar su. Ba su kadai ba, wa man haulaha, da ƙauyukan da suke zagaye da Makka, kamar irin su Ta'ifa, Ta'if, kun gane, irin su Jidda, irin su kaza, ƙauyuka, garuruwan da suke wa gefen wa Makka, su ma ka isar musu da saƙon Allah. An gane? Bayan haka, wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi. Allah ta'ala ya ce ka yi gargaɗi ga mutane gaba ɗaya yawmal jam'i, ranar taruwa a haɗu, ranar da tun daga Annabi Adam har ƙarshen duniya za a haɗu a fili ɗaya. Ka tsoratar da mutane wannan ranar, ka firgitar da mutane wannan ranar, yawmal jam'i, ranar haɗuwa. Kowa zai ga kowa, da wanda ka taɓa gani da wanda baka taɓa gani ba, da wanda ka ji labari da wanda ma baka taɓa jin labarinsa ba. Za a haɗu a rana ɗaya duka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Menene yawmal jam'i, ranar haɗuwa? Ranar kiyama kenan. Kun gane? La raiba fihi, babu shakka a cikin ranar alkiyama za ta faru, ko tantama babu. Kun gane? In an haɗu a ranar, akwai abin da Allah yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ake yi kawai, fil wahid, za a waro mutane 1000. To mutane baka san adadin su ba kawai, tun daga Annabi Adam ne har ƙarshe, kawai warawa ake ai haka cikin mutum 1000. In an waro ɗaya ne zai tsallake, ɗaya tafi aljanna, guda 999 duka wuta za su shi. Haka ake yi ta wara. Kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma tashi Allah ya mata gyaɗar dogo, cikin kaso uku na mutanen aljanna gaba ɗaya, al'ummarsa sun ɗauki kashi biyu, 2 over 3, kaso biyu bisa mutanen aljanna duka, tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshe an tashi duniya, akwai adadin mutanen da za su shiga aljanna. To wannan adadin cikinsu in ka kasa su gida uku, kashi biyu duk cikin al'ummar su Allah, kashi ɗaya ne za a raba ma sauran ba al'ummar. To a kashi biyu nan, hajiya, kina ciki ko ba kya ciki? Ina ciki ko ba na ciki? Shine magana. Kashi biyu nan, kun gane kuwa? A kaso biyun nan da ake cewa, kamar misali ne zan baki, A ce mutane guda 100, an gane, suna cikin ɗaki, sai a gaya musu cewa za a zo za a cire mutum 10 daga cikinsu. Mutane 90 za su samu matsala, 10 ne kaɗai za su tsira. Dan Allah, in kina cikin mutanen nan 100 a cikin ɗakin nan, kai tsaye za ki ce kin kina cikin 10 nan? Ai kowa an ki hankalin shi yana nan awa a tashe, ba ki taɓa natsuwa ba sai kin ga an zo an kira wancewa ne, kika ji an kira sunan ta ɗaya ba ke bace, saura mutum nawa? Wancewa ne aka ƙara kiran suna, ce ga ba ke bace. Da kina tsaye sai gumi ya fara keto miki. Kuna gani? Saura mutum takwas. To a ce wancewa ne, sai kika ba ke bace. Da kuwa a ƙofar ɗakin kin yo gaba gaba, da kika ji an kira mutum uku ba ke ba, sai kika fara yi ba, saboda gwiwar ki ta fara. Har aka kira mutane bakwai, saura mutum uku, ba za ki zawo ba? Ai in ma baki faɗi kika suma ba, ƴan uwa, abin da zai faru a kiyama ya fi wannan. Haka ai an ce cikin 1000 za a cire mutum ɗaya, ana kware mutane, ana ɗaga takarda za a kira suna, ana kiran suna ka ji ba kai bane, an shi ke ko ba haka bane? Da haka akwai aiki fa, akwai aiki. In kana so ka ga sunanka ya fito, wallahi sai ka yi aiki sannan ka ji sunanka. Sunaye ake kira. Ƙwarai kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi hadisi gashi ne ingantacce, yace haza kitabun min rabbil alamin. Allah ta'ala zai so da littattafai, wasu manyan littattafai, rijista guda biyu haka. Manzo sallallahu ya ɗauko su manya nuna wa sabai aka yi ta suna nuna ka riƙe wasu manyan littattafai. Ya ce Allah ta'ala ne ya nuna, ya riƙe wani littafi guda ɗaya babba a hannunsa, a damansa, babba a hagunsa. Sai ce haza kitabani, wannan littattafai da kuke gani guda biyu, ji manzo sama ya ce taduru ma haza ne kitabani, me ma'anansu? Sai ce haza kitabun min rabbil alamin bi asma'i ahlil jannati wa asma'i abaihim wa qaba'ilihim. Wannan littafin na dama littafin ne, rijista ne wanda yake ɗauke da asma'u ahlil janna, sunayen 'yan aljanna da sunayen iyayensu har da ƙabilarsu. Da haka rijista ne a rubuce, da mutum ya mutu ana zuwa a registration. Kana mutuwa ana cire rai, za a je wurin rijista. Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Allah ta'ala ya ce ana cire ran mutum za a fara yin sama da shi wurin rijista. Ku kuna riƙe da gawa, ana kawo ruwan magariya a yi waye, ana shi ya sa halin da yake ciki. An tafi wurin rijista, mala'iku sun bi shi zuwa, sai a buɗe ƙofofin sama. In ɗan aljanna ne sai a je a rubuta shi. Idan ɗan wuta ne, in an je ƙofofin sai ake buɗewa, a yi a yi a buɗe. To da mutum ya ga an ki buɗe mai ƙofar sama, kuma can ne littafin yake inda ake sa suna. Subhanallah. Don haka sai a yo ne ribas, a dawo ƙasa. Kalla inna kitaban fujjar lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin. Eh, wani yau mai zin lil mukazzibin. Wato wani irin littafi ne Allah ya ce me ya gaya maka abinda ake ce ma rijistar yan wuta, a can yake a ƙasa. Sau mutum ya je wani rubutowa, ana zuwa mala'iku su ce wannan littafi bai yi kala da sunan da za a sa shi ba, haka ba zai shiga wannan littafin, mu koma da shi. Sai a dawo da shi. In za a wuce da shi, mala'iku suna yi haka da hankace, suna doɗe hantunansu saboda yana wari.
Sai a yi ƙasa da shi. Ya an je gidan wuta, ana zuwa a littafi ana buɗa, sai a ga sunansa inda za a sa shi, sai a rubuta sunan shi. Subhanallah. Don haka littafai ne manya guda biyu. Wasu ma ya ce ga littafi na 'yan aljanna, an rubuta sunayensa da sunan babanka har da ƙabilarka, wani, wance 'yar wani Bafulata, wance Maryam Musa Kanuri, wani, haka yake a rubuce. Kun gane? Kowa za a rubuta sunan shi da sunan baban shi da kabilarsa, saboda in an kira ka ma ba za ka ce ba kai bane. An gama rijista, ana ƙare registration ɗin shi, an gama wanke shi, ana ɗaukar shi a makara, kuna zuwa ku kasa shi a cikin kabari, top, sai a dawo da rai. An gama rijista. Shi ya san yanzu idan wuta ne ko aljanna. Allah ka tsare mu. Mu yi ibada, mu roki Allah, mu ta addu'a. Wa indahu ummul kitab yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Wani littafin gaba ɗaya tana wurin Allah, inda ake rubuta rijista suna. Saboda haka yana goge wanda ya ga dama, ya sa wanda ya ga dama, shafe wanda ya ga dama. Kun fahimta? Saboda haka shi ne Allah ta'ala ya ce la raiba fihi, babu shakka, ba tantama a cikin wannan abin da ake gaya muku. Kiyama za ta faru kuma haka zai faru, za a kira suna. Fariqun fil janna. Hasan ɗan an kai jarabawa ba ka so ma a kira suna, sai a ce kawai a dunkule ma kawai dai, ba sai ma an kira ba. Shi kuma Allah wallahi keke da keke ake buɗe ta, za a kawo ta gaban kowa ne. Sai Allah ce fariqun fil janna, wani ɓangare na jama'a in an ka kora haka, Allah ya ce duk aljanna za su. Allah ya samu na ciki. Wa fariqun fis sa'ir, ga wata tawaga ta linka linkin ba linkin wa'annan, dukkan su za su shiga cikin as-sa'ir, wurin babbakewa. Allah ya tsare mu. Kana gani gaki ga makwabciyarki, kina yi nan tana yi can, ita za ta tafi zuwa aljanna, kina gani za ki wuce gidan wuta, kun hana fuska ko daga hannu babu. Allah ka tsare mu. Miji ya yi nan, mata ta shiga nan, ƴaƴa sun wuce nan, uwa kuma tana ciki, kuma ba ruwansu, saboda ba wanda ke matsayin miji ko uwa ko waye. Kowa a matsayin kanshi yake, kowa yana matsayin kanshi, ba ruwanka da kowa. Yadda ka ga an ci aikin hajji, kowa na ta kanshi kawai. To ba gwara ma aikin hajji ba, da in kin tafi da sirkarki kina ɗan riƙe ta, kina ɗan kula da ita, in ba haka wai ta so ta gaya ma mai gida ya kore ke kawo ta. Kuna ganewa? Fariqun fil janna, wani ɓangare yan aljanna ne, Allah ya samu na ciki. Wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare kuma yan wuta ne za su babbaki. Walau sha Allah, da Allah ya so ya ga dama, la ja'alahum ummatan wahida. Wannan hikimar Allah ne. Inda Allah ya ga dama ya ce zai sanya duka al'umma duk duniya su zama al'umma ɗaya, duka musulmai akan tsarin Allah, akan bin Allah. Amma Allah bai ga damar yin haka. Kuma ka san shi Allah, kun karanta cewa kai fa'alun ba a yi mai dole, abin da ya ga dama yake aikatawa. To da Allah ya ga dama, da Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kowa ya zama musulmi mai bin Allah, ya zama dan aljanna. Shi ne Allah ce walau sha Allah, da Allah ya so, la ja'alahu, da ya sanya mutane ummatan wahidatan, al'umma guda ɗaya, musulmai ana bin Allah. Amma walakin kash, sai dai Allah bai so haka ba. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigarwa wanda ya so a cikin rahamarsa. Me rahamar Allah? Aljanna. Kin samu guda ɗaya. Rahamar Allah guda biyu ne. Kafin ka je aljanna, a rahama ita ce rahama ta biyu, sai ka shiga ɗayan rahama. Inuwar sa ai duk alamar shiga lahira ne. A nan duniya Ina tafsiri ba kwa jina. A nan Allah ta'ala ya ce walakin yadkhulu man yasha'u fi rahmati. Allah yana shigar da wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Shi ya ce me rahamar Allah? Yar uwa ta ce rahamar Allah shine aljanna. Tabbas haka ne, amma kafin ka je ka shiga aljanna, tun a nan duniya akwai wata rahamarsa da yake sa. Wace ce rahama? Eh? Eh? Aiki na ƙwarai. Yes, to ya yi aiki na ƙwarai.